Abdurrahman an Ummi Salamata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala man asabathu musibatu, wanda jarabawa ta same shi, faqala kama amara Allah, sai ya faɗi irin abin da Allah ya umarni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna, mu dukanmu, lillahi, mulkin Allah ne. Allamu huna lamul mulki. Wasu na cewa daga Allah muke, a'a, mu mallakar Allah ne, lamul mulki ne. Inna mulkun lillahi shine inna mulkun lahi, mu milkullah, mallaka ce ta Allah, shine ma'anan inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu masu komawa ne tabbas gare shi, ko ka ko ka so sai ka koma ga Allah. Allahumma ajurni fi musibati, Allah ka ban lada akan wannan jarabawa, wa aqibni khairan minha, kuma ka biye min da wacce tafi alheri. Illa fa'ala Allahu zalika bihi, face sai Allah yayi hakan da shi. Qalat Ummu Salamata falamma tuwfiya Abu Salama, lokacin da Abu Salama ya rasu, qultu zalika, sai na faɗi haka, summa qultu, sai na ce, wa man khairun min Abi Salama, wa kwa yafi mijina Abu Salama? Fa aqabaha Allahu rasulahu, sai Allah ya bata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan duk wacce ta aure annabi ita ta yi sa'a. Yawwa, fatazawwajaha, sai manzo Allah ya aure ta. Abu Salama sun sha nono tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Suwaibatul Aslamiya. Da haka dan uwansa ne na shayarwa, kuma abokin gwagwarmaya, kuma tun da ya karɓi musulunci da shi da iyalansa ake ɗauki ba daɗi da shi. Da shi aka yi hijira zuwa Habasha ta ɗaya da ta biyu, aka yi hijira zuwa Madina. Ya fara yo hijira, daga baya ita ma Ummu Salama ta yo hijira ta biyo shi, duk da an tare ta sai da ta shekara guda, ɗan uwanta suka hana ta yin hijira. Sai daga baya ta samu ƙofa, wani bawan Allah ya rako ta har bakin Madina, ta zo ta haɗu da mijinta. Sannan daga baya aka sako mata 'ya'yanta da Salama da Umar da Zainab. Kuma aka yi ji masa rauni a yaƙin Uhud. Bayan ya dawo gida ya yi jinya, Annabi alaihi salatu wasalam ya zo ya duba shi, daga nan Allah ya masa wafati. Bayan Allah ya masa wafati, an yi jana'izarsa, sai kuma wannan abin ya faɗo mata a rai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da jaraba ta same shi, ya rabu da wani abu da yake so ko yake ƙauna, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li ko wa aqib li khairan minha. Allah ka ban ladan musifan nan kuma ka maye min da abin da ya fi alheri. Face sai Allah ya duba abin da ya fi alheri ya baka. To amma sai ta ce, to ni a cikin sahabbai ya za a samu? Ita bata ɗauki abin da girma ba. Ta ce waye zai fi mijina? Abin da ta faɗa kenan. Ta ce gashi an ce za a musanya ma, amma waye fi mijina? Sai ta bar abin kawai ta faɗa. Bayan ta yi ta kaba, sai ta kama sana'ar yin jima. Tana yin jima, tana tsakar jiman nan sai ga Hatib bin Abi Balta'ata ya zo ya ce Annabi alaihi salatu wasalam ya aiko ni da saƙon cewa yana so zai aure ki. Ta ji daɗi, ta ji farin ciki, ta yi murna. Ta ce to amma na da matsaloli guda uku. Kaji mai gaskiya. Ta ce ina da shekaru, ina da 'ya'ya, ina da kishi mai tsanani. Wannan ku kowane ɗaya daga ciki zai iya sa a fasa auren mace, balle a ce ta haɗa uku ita kaɗai. Mutane ba su fiye son mace mai shekaru ba. Ta ce shekarar ta nawa? Shi fa yayi 60 ko 70, amma sai ya dinga tambaya wai shekarar ta nawa. Na'am, ko ba ku faɗa haka? Daga cikin abin da ake so a sani muhimmi a lokacin aure shine shekarun matar. Sai ce shekarar ta nawa? Ko jin saye kansa ɗaya sai ce ka a ta mun girma. Yanzu kana 50 sai ga ai 50, sai ce kai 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 kai, ai ta yi shi fa 50 ɗin ya kai fa 50 ɗin, amma aka ce ga ai 40, tsiran su distance ɗin shekara 10, amma sai ka je na kai ai 40, shi fa yayi 50 amma yana tuhuma ai 40 saboda tsabar san rai. Ko mutum yayi 70 ka ce masa ga ai 50, suka je na akara maka laba ɗan ƙasa ƙasa, shi yayi sama kuma yana son ƙasa ƙasa. To saboda haka wannan jarabawa ce, amma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce shekarun naki ni ma ina da su. Kaga an gama da wannan matsala. Na biyu ta ce ina da 'ya'ya, shi ma nan matsala ce. Mafi yawa mutum aka ce ga bazawara, abin da yake fara tambaya 'ya'yanta nawa. In an ce huɗu ne sai ce kai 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 kai, Shi ko kila yana da 10 a gida, amma yana tsoron ya auri mai 'ya'ya huɗu. Aikin lada, marayu ka riƙe guda huɗu, mai marayu da yawa tafi lada kara makalla. In za ka aure, ka nemi mai marayu kamar guda 10, a kwasa ka tafi da su, kowane ɗaya za a baka kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai mutum ya ce 'ya'yanta nawa, da an faɗi da yawa sai ce kai, makalla akwai matsala. To kaji ta ce tana da 'ya'ya, Annabi ya ce zan riƙe su fiye da babansu. Saura matsala ɗaya, kishi mai tsanani. In ka auri mace mai tsananin kishi, ka gamu da jaraba. Da ka fita sai ta fara tunanin ina za ka, in ka shigo daga ina kake, ta duba wayarka, ta shinshina jikinka. In ka bari aka feso maka turare a waje, ta dinga bala'i cewa wajen bazawara ka je ta fesa ma. To duk waɗannan abubuwan Annabi ya ce to zan miki addu'a. Sai da shi kishi halitta ne, sai da addu'a. In kana da mace mai tsananin kishi, sai ka tashi ka ta ƙiyamun laili. Ba ca za ka yi Allah ya cire kishin ba, a'a, ya rage shi. Kamar gishiri ne a abinci, in yayi yawa ba daɗi, in yayi salam ba daɗi. So dole a samu wacce ta iya barbaɗa shi yadda ake yawa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, kuma ya riƙe mata ƴaƴan, kuma ta zama babban malama bayan na Aisha a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita tafi kowa yawan hadisai, sama da kusan 370 ta ruwaito hadisi daga Ummu Salama. Kuma yarta Zainab bintu Abi Salama tana cikin manyan malamai da suka ruwaito abubuwa, saboda ta tashi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kaninta Umar bin Abi Salama shi ma kaita, shi ma Salama ɗin, duk sai da suka zo manyan malamai, saboda Annabi ya ce zai riƙe su fiye da babansu. Kai ma ka zo ka ce wata tace tana da yaya, ka ce zan riƙe su fiye da babansu. Shekaru fa ka ce ina da su, kishi fa ka ce zan yi kiyamul laili. Kaga an gama. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن القاسم بن محمد أنه.